Kamar inda kuke gani, wannan guri ne wanda ɗan majalisa ko Sanata Barau Jibrin ya saka kuɗinsa a ma'aikatar Haɗeja Jama'are sama da miliyan 800 da wani abu don a yi wannan gini.
Daraktan kuɗi da mulki na hukumar kula da kogunan Haɗeja da Jama'are kenan, wato Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, a daidai lokacin da yake jawabi a madadin manajan daraktan hukumar, wato Honorable Rabi'u Suleiman Bichi, a lokacin da yake jawabi a gurin damƙa ginin makarantar nan ta koyar da jami'an tsaron rundunar nan ta kula da kadarorin al'umma wadda aka fi sani da Civil Defense a ƙaramar hukumar Gwarzo, wadda Sanatan Kano ta Arewa DSP Barau Jibrin Maliya ya samar da ita domin amfanin al'ummar yankin jihar Kano da ma sassan Najeriya. Haka kuma Musa Ilyasu Kwankwaso ya ƙara da cewa wannan aiki zai inganta aikin rundunar ta fuskoki da dama.
Wannan gini an gama, kuma ma'aikatanmu mun biya wannan kuɗi 100%. Ni ne ma na ƙarasa biyan wannan kuɗi bisa amincewar manajan darakta, Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi. Kuma kamar inda muka samu labari, mai girma Deputy Senate President ya yi alkawarin tun da training school ce, zai ci gaba da wa'yansu block block inda za ta zama cikakkiyar makaranta, domin shi ma ya ci gaba da irin ayyuka na alkhairi na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ike ƙoƙarin ganin cewa tsaro ya inganta a faɗin Najeriya.
A nasa jawabin, wakilin sanatan Kano ta Arewa, wato Honorable Yusuf Tabuka, ya yi ƙarin haske dangane da managartan ayyukan da DSP Barau ya gudanar a sassa daban-daban na ci gaban al'umma.
Yau rana ce mai matuƙar farin ciki da alkhairi da Allah ya nuna mana, wanda za a buɗe wannan katafaren guri wanda mai girma Sanata Barau Jibrin ya gina domin ci gaban mutanen ƙaramar hukumar Gwarzo da Najeriya gabaki ɗaya. Wanda kowa ya sani, wannan gini da aka yi, leburori an yi aiki da su, sun samu abin da za su samu, an yi ciniki na kasuwa na siminti, na yashi, na dutse, na kwano da sauransu. Sannan kuma yanzu ɗin nan ko ba komai sai an samu ɗaukar wasu aiki 'yan wannan ƙaramar hukuma a cikin wannan tsari. To muna so mu ƙara tabbatar muku da cewa sako daga gurin mai girma sanata ya ce a sanar, insha Allah wannan makaranta da aka gina a wannan ɗalibai da za a ɗiba na civil defense, za a yi ƙoƙarin bana a fara da wannan makaranta ita ma, ko da mutum 20 ne a ce su zo su fara training a nan.
A ƙarshe, babban kwamandan rundunar tsaron dukiyoyin al'umma ta Civil Defense na tarayyar Najeriya, CG Ahmad Abubakar Audi, ya bayyana matuƙar godiyarsu ga wannan namijin aiki da sanatan ya yi, wanda ya ce zai taka muhimmiyar rawa wajen inganta aikin nasu. Abubakar Audi, wanda ya sami wakilcin kwamandan na jihar Kano, wato Kwamanda Abdulmumini Shafi'u, ya kuma nemi haɗin kan al'ummar yankin yadda zai zama an yi amfani da waccan makaranta ta hanyar da ta dace domin zama sun amfana, la'akari da yadda za ta samar da guraben ayyukan yi baya ga inganta tsaron wannan yanki. Taron dai ya gudana ne a safiyar yau Asabar, inda ya sami halartar ɗimbin masu ruwa da tsaki na hukumar kula da kogunan Haɗeja da Jama'are, sauran jami'an tsaro, masu ruwa da tsakin wannan yanki da ma dubun dubatar al'umma. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.